Ɗauka ka fita da shi ƙasar waje. Idan ka ɗauki e-passport wanda ka ɗauka ka je ƙasar waje da shi, to shi ma wannan in ka saka ba matsala. An fahimta? In ka yi wannan ba matsala ba ne. Daga cikin hoton da ta halatta ba wani matsala a kansa, wanda jami'an tsaro suka saka, in ka je ka gana da wani babba, alaman kun rabu lafiya shine a ga kun yi hoto kun sha hannu kun rabu. Domin in ba ku yi hoto da shi ba, to ba ku rabu ba. Abinda duk ya samu wannan shugaban, to kai da a nemo, saboda ba ku rabu lafiya ba, ko wani babban mutum. Ina fata mun gane wannan duka sun ce ya halatta. Yasa wanda bai san kan abun ba zai ga wani lokaci akwai wasu lokaci da ga malamai sun je sun gana da Buhari, ko su gana da Tinubu, ko su gana da wani babban mutum. Idan an zo rabuwa sai kaga sun yi hoto. In mutum bai san kan abun ba sai ya tsangwame su. A ba wai haramun ba ne, dole ne ta sa, in ba haka ba wallahi ba za su fita ba. Haka aka mana bayani, in ba haka ba ba za su fita ba. Dole sai ka tsaya ka yi hoto da shi, saboda ya gwada cewa ka shigo lafiya kun kuma rabu da shi lafiya, ya shiga kuma cikin rekod cewa kun taɓa haɗuwa. Ina fata mun fahimta, kun taɓa haɗuwa tare da shi, haɗuwan nan da kuka yi tare da shi kuma kun haɗu lafiya kuma kun rabu lafiya. In kuma ba haka ba, to in wani abu ya ɓata kai da a nemo, ko in wani abu ya faru kai za a nemo. Saboda me yasa? Ba a san zuwanka, an san zuwanka amma ba a san tafiyarka ba. Don haka ka tafi cikin munafunci kenan. Ina fata muna fahimta. To shi yasa da aka ga idan an haɗu ɗin to sai a yi hoto a gwada an rabu lafiya. Ina fata ana ganewa. To irin wayannan su ne. Amma hoton da kawai da aje a ɗauko shi a maka shi a zo a ajiye shi haka, wannan hoton ina fata kuna fahimta haramun ne. A zo a saka enlargement haramun ne, na babanka ko na waye ne a zo a ajiye shi haramun ne wannan. An gane? Yawwa, haramun ne wannan, bai halatta ba. Dan tunawa a wannan haramun ne, wanda mun karanta kissosin dukka ya bayyana a baya. Sa'an nan na muku bayani kafin mu tafi hutu, ina dan tunatar da ku ne a cewa akwai malaman da suke da fahimtar wai wani hoto ne ake nufi ma tukunna. An samu saɓani. Da akwai wanda suke cewa na zane ne. Ina fata mun fahimta, saboda shi na zane kwaikwayo ne. Ina fata mun gane, ba zai zama kai din kai din ba ne. Amma wanda aka ɗauka kuma na irin zamani wanda ake ɗaukansa da kyamara, to kai din ne, kai din ne. Suka ce to wannan in ka ɗauka kai din ne, baka canja ba, baka canja ba, kai din ne, kai din ne. Suka ce wannan ba haramun ba ne. Ina fata kuna fahimta. Ku gane akwai wannan maganan, saboda su wayancan su na zamanin da zane ne ai. Kana ga dan zane ya isa yayi ka, ai kwaikwayon ka yayi. Ina fata mun fahimta. Da haka tunda kwaikwayon ka yayi, bai isa yayi ka clearly ba. Mai yawa ma ya kwaikwayo ka, wani in ya zo zai ce ba kai ba ne, ba zai ce kai ba ne. Saboda me yasa? An kwaikwayi halittan Allah ne. To da haka shi yasa suka ce to na yanzu ta halatta, saboda ita ana ɗauka ba wanda zai tambaya kai ɗin ne, kai ɗin ne. Da haka ba kwaikwayi halittan Allah ba ka lalata, inda abun yake haka ka ɗauko shi. Suka ce wannan ba haramu ba ne. Akwai wanda suke da wannan fahimtar, sai suka haramta na zane. Suka ce manzo Allah ai da ya zo jikin ɗakin Ka'aba ma ai ya zo ya samu akwai hoto an zazzana, ya zo yana kankarewa, yana gogewa, yana la'antan wannan tsiya. Da aka ce yana kankara na zane ne, da aka su ba su da kyamara da zai ɗauko ka kai ɗin da kai ɗin. Amma wannan kwaikwayon ka ya zana ne, zane kuma ba hali ya fitar da kai cur da cur kaman kai. Ina fata mun fahimta. Don haka wasu malamai haka suka ce. Wasu malaman kuma suka ce hoton nan wanne ake nufi? Suka ce hoton da ake nufi fa, jama'a kuna fahimta? Saɓani ne. Suka ce hoton da ake nufi duk wata hoto. To da haka idan ka ce duk wata hoto, wannan kyamaran fa ta shiga ciki. Ina fata an gane. Domin wannan kyamaran ma sun ce haramun ne. Suka ce me ita ba hoto ba? Bambancin ta wancan tana motsi ne, wannan ba ta motsi. Da haka shi yasa wasu malamai duk suka nisanci hoton gabaki ɗaya, da mai motsi da mara motsi ma duk ba sa yi. Ina fata kuna ganewa. Da mai motsi da mara motsi duk suka ce babu, ba amfani da shi, haramun ne. Shi yasa Muhammad bin Abdul Khaliq al-Qarni ba za ka taba ganin hotonsa ba, sai dai ka ji muryarsa. Ba maganan hoto sai dai murya. Ya ce hoto kawai duk hoto ce, da na zanen ya ce haramun ce, da wanda za a ɗauke ka haka da kyamara haramun ne, da wanda za a ɗauke ka bidiyo haramun ne, duk babu shi. Ya ce duk gabaki ɗaya manzo Allah ya ce kullu musawwirin finnari. Ya ce idan har ka ce wancan ne, to wa ya ce maka wannan ɗin halal ne? Kuma me ya raba wancan da wannan?
Kuna gane bayanin? Da haka ya ce in da a bari a bari duka, in ka so wancan, in ka so wannan mai motsi ka ki wancan. Ina fata kun fahimta, ka yi son zuciya, ba ka yi adalci ba. Kawai ka ƙi shi, in da ka ƙi shi ka ƙi shi duka. Da haka kun ga saɓani ne na malamai akai ko? To ba abun rikici ba ne. Me yasa da mu ce ba abun rikici ba ne? Saboda dalili, a ƙa'ida, idan a ƙa'ida ta ilimi, idan akwai saɓani na malamai akan abu, to wani baya lizimta mu wani da ƙarfafawa da zafafawa sai ka binawa. Ni ma ba dan zafafa maka sai ka bi naka, ina bi naka. Ba da ka zafafa mun sai na bi naka ba. Ni ma ba dan zafafa maka sai ka binawa ba. Fahimta ce. Ina fata mun fahimta. Da haka ba abun rikici ba ne. Yanzu ɗauki maganan jilsatul istirah, zaman hutu. Ina fata kuna ganewa. Ai zaman hutu akwai saɓani a kansa. Wasu sun lalle ya tabbata manzon Allah yayi. To sai dai matsalan da ya faru din shine binciken da aka yi shi akan zaman hutu, shi sunna ne daga cikin sunnonin sallah, ya ma kai matsayin sunna? Kawai bai kai matsayin sunna ba. To yanzu yaushe ne za a yi shi? Wasu suka ce ko yaushe za a yi. Me dalili? Hadithin Malik bin al-Huwairith, wanda sahabi manzo Allah ne ya zo ya zauna da manzon Allah, ya rawaito ya ce ga inda manzon Allah yake kafin ya miƙe sai ya zauna. Ina fata muna fahimta. Manzo Allah baya miƙewa sai ya zauna, zaman hutu da muke, jilsatul istirah. Wasu zaka sun ce jalasatu, ba jalasatu ba ne, jilsatu, kisra wa jimo, jilsatul istirah. An gane zaman mene? Hutu. To don haka wannan shi zaman hutun da kuke kallo da ake maganansa, zaman hutu, zaman hutu, zaman hutu, saɓani ne na malamai. To shi yasa wasu malamai suka ce ba za a yi zaman hutu, wasu suka ce za a yi zaman hutu duk sallah, saboda hadisin Malik bin al-Huwairith ya ce manzo Allah baya miƙewa har sai ya zauna kafin ya miƙe. Da haka sai aka ce dukkan sallah sai ka yi ta. Haka wasu malamai suka fahimta. Wasu malamai kuma suka ɗauki cewa ba wajibi bace. Me yasa suka ce ba wajibi bace? Suka ce sai manzon Allah da lalle ya tabbata yayi, amma Malik bin al-Huwairith shi kadai ya rawaito, shi kuma bai zauna da manzon Allah ba sai kwana 20. Kwana 20 ɗin nan kuma da tayi manzon Allah ya ce tashi ku koma gida. Da suka tashi suka koma garinsu, sai suka je suka ci gaba da karantarwa. A nan ne Malik bin Huwairith ya je koyar da irin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ta zo ma a cikin Bukhari mu ma muka samu cewa ana zaman hutu. Da haka yaya za a yi shi kwana 20 kawai yayi, kuma bai zo ba sai a ƙarshen rayuwar manzon Allah, bayan manzon Allah ya girma. Su sahabban da suka rayu da shi har suka busne shi kullum suna tare da jan su sallah, yaya aka yi su ba su rawaito hadisin ba? Sai suka ce don haka ba dukkan sallah manzon Allah yake ba, wani lokaci wani lokaci ne. Wasu malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin zaman hutu. Ina fata kun fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin zaman hutu lokacin da ya tsufa ne. Da haka Malik ya je ya samu manzon Allah ya tsufa, girma ta kama shi. Sakamakon haka in yana sallah ba zai miƙe ba sai ya zauna. Wannan ina kawo muku wani matsala ne, ina son cire muku wani abu ne. To da malamai suka tattauna akan wannan suka ce to dan haka kai ma kar kai zaman hutu sai in wannan ya faru. In wannan abu ya faru kai to shine kai sunna, in bai faru ba kai ba kai sunna ba. Da haka zaman hutu suka ce ba za a yi shi ba sai in wannan matsala ya faru tukunna, kaman alal misali tsufa, kamar da manzo Allah ya tsufa, ko in baka da lafiya, ko in ka gaji, ko wani abu dai, to shine he kai zaman hutu kafin ka miƙe. Suka ce in kai haka kai sunna. Ina fata kun fahimci saƙon malamai saɓani akan zaman hutu. Ba na ɗan tattaɓa muku ba. Kun san me malamai suka rufe a cikin maganan? Sai suka ce amma fa ba abun rikici ba ne. Ina fata kuna ganewa. Amma ba abun me na ba rikici ba ne, saboda tunda malamai sun samu saɓani, malaman nan ko ba jahilai ba ne, kuma kowanne maganansa ya dunguru hujja. To tunda ka haka ne, kai wanne ka ɗauka ba matsala. Wanda ya sallah bai zama hutu ba, sallarsa ta yi. Wanda ya sallah ya zama hutu, sallarsa ta yi. Ba shikenan ba? Shine ma malamai suka ce idan ka bi liman baya zaman hutu, kai kuma kana son yin zaman hutu. Ina fata mun fahimta. Idan ka bi liman da baya zaman hutu, kai kuma a fahimtanka zaman hutu dole sai ka yi, To suka ce ba za ka yi zaman hutu ba saboda me yasa? Ba za ka yi zaman hutu ba saboda me yasa? A liman bai yi ba, an saka liman dan ai kwaikwayonsa ne. To da haka kaga dole ka yi kwaikwayonsa, sai suka ce yanzu ba da aka yi zaman hutu ba. Ina kaman ƴan uwa ana fahimta. So kun ga dai sabanin da aka samu, in an samu abu saɓani ne, to ba a jijiyan wuya a takura wani sai ya bi na wani, wani sai ya ce sai ya bi na wani. Duk wanda Allah ya sa wani ya bi ba matsala, in wancan ya bi na wannan ba matsala. Sai dai tsakanin rikici ana son a samu abin da ya fi ƙarfin hujja. Ina fata mun fahimta. Ana son a samu abin da ya fi ƙarfin hujja. In za mu taɓa ɓangaren hoto, manzo Allah ya ce kullu musawwirin finnar. Kullun nan ya gama komai. To inda aka ɗauki wannan fa, har wannan hoto da ake ɗauka kyamara muke watsa shi a Facebook yanzu nan da kake kallo, shi ma ya shiga ciki. Domin shi ma hoto ne, dan gani a nan shi kuma ga wani abu can. Ina fata mun fahimta. Yawwa. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu iya cewa. To sai mu shiga bayaninmu na yanzu. Ina ga kun ɗan fahimci mas'ala akan hoto ko? An gane wannan? Yawwa. Na faɗi wannan saboda kar wani ya je ga wani malami ya ɗauki hoto kai zafi. Saɓani ne na malamai, kowa na iya fahimtar tasa. An fahimta? Yawwa. To yau za mu tashi ci gaba. A babun fi bayani hukumil istihza biddini wal istihanati bi hurumatihi. Bab ya ce fi bayani hukumil istihza. Wannan waje yana bayani ne akan hukuncin izgili. An gane istihza, izgili, mutum yayi izgili biddini, izgili da addini, Allah ya sauƙaƙa. Wal istihanati bi hurumatihi, da kuma wulaƙanta haram haram ɗinsa, alfarman haram haram da ke cikin addinin. Don kai wannan ka kafirci. Da haka mu kiyaye izgili da addini bai da kyau. Wani ya riko da addini kai masa izgili haramun ne, kafirci ne. Ina fata mun fahimta. Mun karanta a cikin Riyadus Salihin wani mutumi da ya je ya fidda kansa a cikin Banu Isra'ila da manzo Allah ya ba da labari, ya bar cikin gari sai ya koma cikin daji. Da ya koma cikin daji sai ya je zauna a cikin dajin yayi bukka, ya je ya dinga bautan Allah a wajen. Suka yi ta masa izgili suna wulaƙanta shi, wanda ake ce masa Juraiju ko? Har wata karuwa ta je ta yi zina, ta je ta yi ciki, ta je ta ce shi ne, ta manna masa ko? Jama'a suka je suka ta rushewa, suna dukansa, suna menene, suna ce masa kayi zina, kayi zina, kayi zina. Kun tuna? Har Allah ya barrantar da shi daga wannan ko? To kun ga izgili ne, wannan ɗabi'a ce ta kafirai, haramun ne. Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ma ai an yi izgili wa shi, suka ce yana da manya-manyan al'aura, shi yasa baya shigowa ana yin wanka a tare da shi a cikin rafi. Su ma suna zuwa suna taruwa a cikin rafin kuma suna yin wanka. To kuma kaga ai haramun ne, katti kaman kunnan ku je ku taru a ruwa kuna yin wanka, kowa yana ganin al'auran kowa. Kun ga ai haramun ne wannan. Ina fata mun fahimta. To irin wannan haramun din ne su ba a komai ba ne. Musa shi baya bi, baya yi. To sai suka fara cewa ai abin da yasa Musa baya shigowa cikin mu yayi wanka tare da mu, ai yana da manya-manyan al'aura ne, gwaiwansa katuwa ne. To Musa suna ta masa izgili, suna ta masa izgili. To sai wata rana Musa ya je yana yin wanka, ya keɓance can su suna yin wankan su a nan. Sai da Musa Allah da ya tona asirin cewa shi fa ba haka yake ba, yana da kiyaye dokan Allah ne. Sai Musa ya je ya cire kayansa ya ajiye akan wani dutsi kan fa'a. Ya cire kenan, Musa ya sunkuya dai yi wanka, sai dutsi kan fa'a ya ruga a guje. Wani ikon Allah kenan, Allah mai iya komai. Dutsi yana rugawa, Musa na bin sai yana cewa tsaya tsaya in ɗauki kayana. Dutsen bai tsaya ba sai da ya zo wajen jama'an nan suka ga Musa a tsirara. Ga hadisin cikin Bukhari. Suka ga Musa a tsirara suka ce a ashe ba yana da manyan al'aura ba ne, normal yake, bai da ƙaba, kawai ba wani abu ba ne illa yana bin dokan Allah ne. Kaga Allah ya barrantar da shi ai. Shine Allah ya ce ya allazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Ya waɗanda suka yi imani, kar ku zama kaman waɗanda suka cutar da Annabi Musa, Allah ya barrantar da shi daga abinda ake faɗa, saboda Musa yana da daraja a gun Allah ta'ala. Ina fata mun gane. Izgili da addini haramun ne jama'a, kar ai izgili da addini. An gane? Kar kai izgili da addinin musulunci, kafirci ne. Yawwa. To mu je gaba.
Al-istihza'u bid-din, izgili da addini, riddatun anil islam, ridda ne a musulunci. An san ridda ai ko? An san ridda? Me ridda? Fita a mene? A musulunci shine ridda. Wa khurujun anid dini, wa khurujun anid dini bil kulliya, da kuma fita a cikin addinin gaba ɗaya. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce qul abillahi, kace musu shin da Allah wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzan Allah, kuntum tastahzi'un, kuka kasance kuna yin izgili da Allah da ayoyin Allah da manzan Allah kuke izgili. Wayannan abubuwa ba a izgili da su. Kar kai izgili da Allah, kar kai izgili da ayoyin Allah, Qur'ani ko ba Qur'ani ba, kar kai izgili da manzannin Allah, kowaye a cikin manzannin Allah in kai izgili da ɗaya daga cikin wayannan, wallahi ka zama kafiri, fita kai addinin musulunci. An gane? La ta'tadhiru, Allah ya ce kar ma ku yadda ku kawo uzuri, qad kafartum ba'da imanikum, kun zama arna, kun kafirce bayan kuna da imani. Allah ya kare mu. Malam ya ce hadhihi al-aya, wannan aya tadullu ala anna al-istihza'a billahi kufrun. Wannan aya tana nuni akan cewa izgili da Allah kafirci ne, wa annal istihza'a bir rasuli kufrun, kuma lalle izgili da manzon Allah kafirci ne, wa annal istihza bi ayati llahi kufrun, kuma tana nuni akan izgili da ayoyin Allah kafirci ne. Faman istahza'a bi wahidin min hadhihi al-umur, wanda diye izgili da ɗaya daga cikin waɗannan al'amura da aka ambata guda uku, fa huwa mustahzi'un bi jami'iha, to wannan ya izgili da dukkani. Idan kai izgili da Allah to ka izgili da ayansa ne, ka izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganewa? Idan kai izgili da ayan Allah to kana yi da Allah da manzon Allah ne. Haka idan kai izgili kuma da manzon Allah to kai izgili da Allah ne, kai barna mummuna. Jama'a kowa ya kiyaye irin waɗannan abubuwa da kuke kallo. Kar ka ga mutum ya dangala wando, in ba da ka dangala wando ba kar ka zage shi. Kar ka ce Ustaz in ka wuce ka haye ruwan ka sauke wandon ka zama kafiri, arne ka zama. Kar ka ga mutum ya bar gemu, kai in ba da ka bari ba kar ka mai izgili. Ka san annabi ya bar gemu, duk duniya ba malamin da isa ce annabi bai da gemu. An gane? Duk annabawan Allah suna da gemu. To in ba da ka bari ba, je ka yi ta aske haɓanka kaman ganda, za ku haɗu da Allah. Amma kana izgili ka zama arni. An gane? Kar ka ga wani wata ta saka niqab ko ta saka himar, ka ce dube ta, ta saka ta yi dodo. Kalman dodon nan da ka ambata ka yi izgili, wulaƙanci kai da shari'an Allah. To nan ka taɓa Allah ne, ka taɓa manzon Allah, ka taɓa ayoyin Allah, ka zama arni. An gane? Dole sai an kiyaye irin wa'annan, ba a wasa da Allah ta'ala. An fahimci wannan? Wallazi hasala min ha'ula'il munafiqina, abin da ya faru daga wa'ancan munafukai a cikin wannan aya da aka ambata, annahum istahza'u bir rasuli, lalle su ɗin nan sun yi izgili da manzon Allah, wa sahabatihi, sun yi izgili da sahabban manzon Allah. Fa nazalatil aya, sai wannan ayan ta sauka. Fal istihza'u bi hadhihi al umur, lalle izgili da waɗannan al'amura mutalazimun, lazimi ne, tabbas yana manne, in kai to lalle yana haɗe da kafurci ne. Falladhi yastakhifuna bi tauhidillahi ta'ala, lalle waɗanda suke rangwanta kaɗaita Allah ta'ala, wa yu'azzimuna du'a ghairihi, sannan kuma suna girmama kiran wani ba Allah ba, minal amwati, daga waɗanda matattu gawawaki. To wa idza umiru bit tauhid, idan aka umarce su da tauhidi, wa nahaw ani shirk, aka hana su shirka, istakhaffu bidhalika, nan ma sai su ɗauki abin da sauƙi, ba sa daukanta da muhimmanci. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa, wa idza ra'aka alladhi wa idza ra'auka, idan suka ganka arna, in yattakhidhuka, ba sa daukanka illa huzwan, face a izgilanci. A hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, cewa suke wa manzon Allah, In ya wuce suna masa izgili, yanzu wannan ne wai Allah ya turo shi manzo? Dube shi Muhammadu, wai shine manzo. Kuna gane izgilin? Da ya zo zai wuce shi, a wai wannan ne manzo, ku kalle shi fa yana ci yana sha kuma yana yawa tsakaninmu, wai shine manzo, shine manzon, wai shine manzon. Kamar yadda yanzu in ka zo ka wuce wajen wasu su ce, a wai wannan ne shine wai mai karantarwa, wai shine kaza, shine kaza. Eh, shi din ne mana. Kana cewa shi din ne manzon Allah, shi din ne, shi din ne, shi din ne. Wannan ne wai manzon Allah, shine wanda Allah ya turo. Eh, shine annabi din. Ko da kai yayi shi din ne, shi din ne. Hasada ne da munafunci. Allah ya sauƙaƙa mana. Abinda aka yi manzon Allah sai an yi wa duk wani wanda yake zaune a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina fata muna fahimta. In kada la yudilluna an alihatina, yayi kiris ya batar da mu akan allolin. Wai kaji manzon Allah yayi kiris ya batar da su akan alloli. Dama fa batattun ne fa, amma wai yayi kusa kiris. Laula an sabarna alaiha, ba duk mun doge mun yi haƙuri mun riƙe allolinmu ba, kiris da ya raba mu da su. Suratul Furqan. Fastahza'u bir rasul sallallahu alaihi wa sallam, sai suka yi izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, lamma nahahum an shirki, lokacin da manzon Allah ya fara hana su shirka, sai suka fara yi masa izgili, suna masa izgili. Kun san an yi zamanin da manzon Allah idan ya wuce ma kwashewa da dariya suke tunga tunga, sai ya ce yaushe yake fita, sai ya ce ai da hantsi yake fita. To ta ina yake bi? Ta waje kaza, hijje su zauna akan hanya. Da annabi ya zo zai wuce ce Muhammadu, sai ya juye ce kwat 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 da dariya kawai abun su, sai su kwashe da manzon Allah da dariya, sai ci gaba da tafiya ya tafi. To kaga a yanzu ba wanda ya isa mana haka. Na rantse da Allah, a matsayinka na mai da'awa a yau, in wani ka zo ka wuce kwashe da dariya, in ka juye ku dunkule kawai, gobe dai ƙara ba. Allah wallahi. To me ka masa? Amma manzo Allah sarkin haƙuri, kuma sai haƙuri ya wuce tafi. Amma a yanzu na rantse in kai ma wani mai karantar wani mai karantarwan Allah ba za ku zauna lafiya ba. Me ya kuna fahimta? Yawwa, dan baka shiga ra'ayin kowa ba. Amma annabi sarkin haƙuri sallallahu alaihi wasallam, da gaske ne manzon Allah yana da hakurin da duk duniya ba mai shi. Da gaske ne Allah ya halicci manzon Allah, ba halittan da take da haƙuri kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu da haƙuri. Wa ma zalal mushrikuna, mushrikai ba su gushe ba, yu'ibuna al-anbiya, suna aibanta annabawa, wa yasifunahum bisafaha, suna siffanta annabawa da wauta, mu ma kamar yadda suke ce mana wawaye, wadhalal, suna siffanta su da bata, mu ma kamar da suke ce mana batattu, wal junun, suna siffanta su da hauka, kamar yadda mu wasu suke ganin mu mahaukata ne. Wa idza da'awhum ila tauhid, ya duk sanda suka kiraye su zuwa ga kadaita Allah, sai a ce wannan mahaukata ne, sai a manna musu wannan, duk izgili ne. Lima fi anfusihim min ta'zimi shirk, saboda abin da ke cikin zukatansu na girmama shirka. Wa hakaza tajidu man fihi shabahun minhum, haka da ka samu duk wanda yake kamanceceniya da mushrikai, idza ra'a man yad'u ila tauhid, idan yaga wanda yake kira zuwa ga kadaita Allah, istahza'a bidhalika, sai yayi izgili da wannan, lima indahu min ash-shirk, saboda abin da ke wajensa na shirka. Mushriki baya son a yaƙi shirka. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillah, daga cikin mutane akwai wanda suke rikan koma bayan Allah, andadan, suna rikan su a matsayin kishiyoyi, yuhibbunahum ka hubbillah, suna kaunan gumakansu kamar yadda suke kaunan Allah. Kun ga shirka ne jama'a, duk duniya ba wanda za a masa makauniyan ƙauna sai Allah. Ko manzon Allah idan ka shige gona da iri zaka mai da shi Allah. Allah kuma ku sani yafi manzon Allah. Kowa ya yarda da wannan? Allah yafi manzon Allah. Kun san wannan? Annabi bai kai Allah ba, annabi bawan Allah ne. Dan haka Allah yana sama da kowa, ba wanda yake da martaba kaman Allah. Annabi kuma yana ƙasa da martaban Allah. Ina fata kuna fahimta. Don haka ka so manzon Allah daidai da son sa da zaka masa a matsayinsa na bawan Allah, yanda Allah ya umurce ka. Inda shi ma manzon Allah ya umurce ka, ka kaunace shi iya nan. Allah kuma ka kaunace shi ba tare da iyaka ba, no limit, no limit, no limit, ba iyaka, ba iyaka.
Rufe idanunka ka kaunaci Allah. Idan ka ƙi kuma kar ƙaunaci wani koma bayan Allah makauniyan ƙauna, to sai ka mai da shi ya zama Allah. To kuma Allah lam yalid, huwa Allahu ahad, lam yalid wa lam yulad, shi kadai ne bai haifa ba, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ba wanda za gan shi kace gashi yana kama da Allah, tamkar Allah, babu kaman wannan. Ina fata mun fahimta. To kowa ya samu wannan aqidan ingantacciya a cikin zuciyarsa. Ƴan uwana, kuna fahimtar karatun? Faman ahabba makhluqan, wanda duk ya kaunaci halitta, mithla ma yuhibbu Allah, kwatankwacin irin yadda yake son Allah, fa huwa mushrikun, to wannan mushriki ne. Jama'a kuna fahimta? Domin nan ka hada darajan kaunan Allah da darajan kaunan bawansa, kai shirka. Allah ya sauƙaƙa. Wa yajibu al-farq, ya wajaba a samu bambanci bainal hubbi fillah, tsakanin ƙauna don Allah, wal hubbi ma Allah, da kuma ƙauna tare da wani Allah. Fa haula alladhina ittakhadhu alqubura, wa'annan da suka riƙe kabarai awthanan gumaka, tajiduhum, da ka same su, yastahzi'una bima huwa min tauhidillah, da ka same suna izgili da wanda ya kasance yana kadaita Allah wa ibadatihi, yastahzi'una bima huwa min tauhidillah. An gane, da ka samu suna yin izgili da abin da ya kasance na kadaita Allah ne, wa ibadatihi, kuma abun bautan Allah da ka samu suna izgili da shi. In dai kana kadaita Allah, to albishirinka da izgili. Wa yu'azzimuna mattakhadhuhu min dunillahi shufa'a, kuma suna girmama waɗanda aka riƙe su kuma bayan Allah cewa abin ceto ne. Ka san wasu sun riki gumaka kawai za su cece su, aiko Lata, Uzza, Manata, Hubal, suka ce wannan za su cece su gun Allah. Wallazina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Allah ya ce waɗanda suka riki koma bayan Allah ta'ala, in ka tambaye su koma ya za kuke bautan gumaka, sai su ce ba ma bauta musu face mun riƙe su ne su kusantar da mu zuwa ga Allah kawai. Kaga kafirci ne ai. Kai ma yanzu in ka riki wani wai shine zai kai ka gaban Allah a matsayin maceci, waye naɗa shi? Kai kuskure. Bari wanda Allah ya naɗa shi ya tabbatar maka, to sai ka tsaya a kansa. Shi ma ɗin sai Allah ya bashi izini. Qur'ani zai yi ceto, manzon Allah zai yi ceto, ƴaƴa ƙananu da su yi ceto. Wata rana wata mata take cewa manzon Allah ya ce idan mutum ƴaƴansa suka mutu, to sai sun zamanto masa ƴaƴa guda uku in suka mutu maka, to sai sun zamanto maka garkuwa daga jahannama, sai sun cece ka. Sai wata mata ta ce ya manzon Allah, ko da ƴaƴan guda biyu ne, ita nata ƴaƴan guda biyu ne ba su kai uku ba. Manzon Allah ya ce ko da ƴaƴa biyu ne za su zama garkuwa. Shi yasa yara ƙananu in sun mutu akan ce Allah ya sa masu ceto ne, ai ba su yi laifi ba ai ko? Ko ka ce Allah ya ji kansu ko kar ka ce Allah ya ji kansu, su ake son masu cece ka. Me wa na fahimta? Dan haka Qur'ani zai yi ceto, Ramadana ma da ta yi ceto. Dan da yayi karatun Alqur'ani kansa kawai, kai karatun Qur'ani ka haddace, to zaka ceci iyayenka insha Allah. In Allah da mu ma da mu ceci iyayenmu insha Allah rabbi. Domin ran kiyama zaka tashi da wani daraja. An gane? Yawa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama dhannukum bin najli 'inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa al-quran mufassila عليك بها ما عشت فيها منافسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها الأولى. To kun ga ƴaƴa da su yi ceto. Kambe za a saka maka hula mai haske, manzo Allah ya ce haskensa kaman hasken rana na duniya. Daraja kenan. Za a daura ka a matsayi sai ya ce to gashi nan, sai manzo Allah ya ce to menene tsammaninka da shi ɗa? In iyayen ne fa, iyayenka da suka daura ka akan tsari ka haddace Qur'ani sai ka bi.
To iyayenka ne za a ɗaura su akan wannan matsayi, a sa musu kaya mai haske, hula na kambe, crown ɗin nan za a saka wa uban da uwar, a ɗaukaka su. Me yasa? Saboda sun haifi ɗaya haddace Alƙur'ani. Ka dage ɗanka ya haddace Ƙur'ani, wannan daraja ne dai cece ka a ran kiyama. Shine aka ce to me tsammaninka? Su iyayen ba su suke karatun Ƙur'anin ba, ɗansu ne yayi, sai aka ce ina uwan da uban aka ɗaura su a wannan matsayin. To yaya ɗan, me kake tunani shi da yi karatun ya jawo wannan matsayin uwa da uba? Ya kake tsammani? Ai ana da rafin da uwa ake, shi kan ya wuce an gama. An fahimta? Ya wuce yayi sa'a, an gama wannan matsalar. Ina fata kuna ganewa. Yawwa, Allah ya mana agaji. Da haka waɗanda Allah ya ce za su yi ceto, fa man zallazi yashfa'u, man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni, ba wanda zai ceto sai da izinin Allah. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa yin ceto sai wanda Allah ya yarda. To in ka ce wani zai yi ceto, sai ka ce eh a ceto, ina yanda Allah ya ce ya ambace shi da ya ceto, ina yanda manzon Allah ya ce shi da ya ceto, babu. To tsaya waɗanda annabi da Allah suka nuna cewa lallai za su yi ceto, sai a tsaya a kansu. Jama'a kuna fahimta? Kullum a dinga saka burki yana da kyau. Yawwa, me an fahimta? Fa haula'i alladhina ittakhadhu al-qubur awthanan tajiduhum yastahzi'una lima huwa min tauhidillahi wa ibadatihi wa yu'azzimuna ma ittakhadhuhu min dunillahi shufa'a. Suna girmama abin da suka riƙe shi ko bayan Allah a matsayin abun ceto. Wa yahlifu ahaduhumul yaminil ghamus, ɗayan su ma zaka ji yana rantsuwa rantsuwa mai halakarwa mai dulmiyarwa, kadhiban kuma ƙarya yake, la yajtari'u an yahlifa bi shaykhihi kadhiban. Da aka samu yana jin tsoro ba dai iya kai tsaye kutsa da shehinsa ba da ƙarya. Jama'a kuna fahimta? Illan da wasu suke ɗauka shine mu ba masu karantar da ku ba, to mu dinga taka muku burki. Duk darajar da zaka gani na malami, tsaya matsayin da Allah ya bashi. Idan ka shige gona da iri akan wani malaminka, sai ya zama maka ƙaramin Allah. Me ya kuna fahimta? Duk wani malami buɗe idanunka, tsakaninka da shi ƙauna ce irin yadda aka ce daidai daidai sama sama. Ina fata mun fahimta. Daidai da anda Allah ya bashi, ka tsai da shi a wajen. In ka shige gona da iri, sai ya zama Allah. To akwai wanda zai iya rantsewa da Allah akan rantsuwa mai dilmiyarwa ma, kuma ƙarya yake yi, baya jin tsoro, amma ba zai iya rantsewa da shehinsa ba, saboda yana tsoron shehinsa fiye da yadda yake tsoron Allah. Wannan kaga barna ce a cikin aqida. Allah ya sauƙaƙa. Wa kathirun min tawa'ifin muta'addida, da yawa cikin wasu ɓangarori da adadi mai yawa, tara ahadahum, zaka ga ɗayansu, yara annal istighathata bi shaykhi, yana ganin lalle neman agaji da shehinsa, imma inda qabrihi, ko a wajen kabarinsa, aw ghairi qabrihi, ko kuma a wajen koma bayan kabarinsa, anfa'u lahu, ya hu masa amfani, min an yad'u Allah, kamar fiye da a ce maka ya kirayi Allah ta'ala fil masjidi, a masallaci, inda sihir, inda sahar, a lokacin dare, shine sahar, shine lokacin dururu. An san sahar? As-sahar daga nan aka samu suhur. As-suhur shine mene? Lokacin suhur, cikin dare a duhu. Kace me liman? Lokacin suhur. Kusan lokacin suhur ma ai Allah yana amsa addu'a. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari ashar, kun gane? Hum yastaghfirun, haka Allah ya faɗa. Wa yastahzi'u, kun fahimci wannan? Yawa, wasu da ga suna iya zuwa jikin kabari su je su roki na kabarin, shi yafi musu akan su je ma masallaci su roki Allah. A'udhu billahi, kafirci ne wannan. Ku sake kowa ku kama Allah ta'ala. Ina fata kuna fahimtar karatun. Wa yastahzi'u biman ba'a, ko me wajen yake cewa? Wa yastahzi'u biman ya'dilu an tariqatihi ila tauhid, suna yin izgili ga wanda ya karkace daga hanyar su Ila tauhid, ya kama hanyar tauhidi, za ga ana masa izgili. In kana kan wata shirka, kana kan wata tsari, to in ka batta sai kaga ana maka izgili, ka kama tauhidi kenan. Wa kathirun minhum yukhribuna almasajida, da yawan su zaka ga suna zabtarar da masallaci, an gane, suna wofintar da masallaci, su halakar da ita. Kun san al-kharab, ma'ana rusa ta. Rusawan ba wai da ɗauki abu ana faffasa ta ba ne, a'a, suna lalatar da masallaci, kaga masallaci ma ba wajen bautan Allah ba ne suka ɗauke ta. An fahimta? Wa yu'ammiruna al-mashahid, sai ga sun je suna raya wuraren da ake halattuwa. Kun gane mashahid? Akwai wurare da zaka ga an ce wuri kaza wajen taruwa ne, ai albarka take da shi, wane ya taba zama a wajen, to bari mu je mu kwashi albarka. Mashahid kenan. Shine Umar dan Khattab ya samu bishiyar nan, shajaratu Ridwan ɗin nan, kuna ganewa? Ba Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina ba? Ko ba haka ba ne? Idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. To ai wannan bishiyar nan a ƙarƙashin ta manzon Allah ya zauna aka yi mubaya'a. To bayan sa har zamanin Umar dan Khattab bishiyan tana nan, sai mutane daga baya da suka zo sai suka ce, a wannan bishiyar ne manzon Allah ya tsuguna fa aka yi mubaya'a. To ke wasu su je suna shafanta, wasu je suna kankaran saiwanta, wasu ai tana da albarka, ana neman albarka a jikinta. Umar ya ce a to ku ɗauki adda. Aka je aka ɗauki adda, ya ce ku sare ta, aka sare ta, aka kifar da ita, ya ce ku kauda ita, da ta zama Allah ma wasu. Ana zo ana ta neman abin albarka. Ya za wata rana Umar ma da ya je ya sai, kun san Umar akwai ƙoƙari. Ina Hajar al-Aswad, bakin dutsen nan da yake jikin ɗakin Ka'aba. Umar dan Khattab ya je ya same shi a gaban mutane sai da suka taru, ya je ya sumbance shi, ya taso ya ce a'lamu annaka hajarun, na tabbata da cewa lalle kai dutsi ne, la tadurru wa la tanfa, baka cutarwa kuma baka amfanarwa. Walaula anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yastalimuk ma qabbaltuk. Yace wallahi ba din na ga manzon Allah yana sumbantan ka ba, wallahi ba dan sumbance ka ba. Kai ba Allah ba ne, baka cutarwa baka amfanarwa. Muna sumbantan ka ne, muna taba ka saboda annabi yayi haka, kuma ba wai dan ka amfanar ko ka cutar ba. Sunna ne mu yi hakan mu samu lada, saboda yana toshe kafan da za a ce nan gaba kar wani ce dutsen nan Allah ne, ko kuma sumbantan dutsen wani amfani ne, ko kuma kauda sharri ne. A'a, kawai za ka yi ne saboda ka samu lada, annabinka yayi. Hajarul Aswad yasa ma aka je aka sashi a wannan kurtu, aka sashi a wannan kwasfa. In ba haka ba na rantse wani sai ya sace ya dawo da shi kasansu. Allah, 'yan Najeriya kuma haka suke yi. Allah ya kare. Kuna dariya, ai wallahi dan Najeriya he a hankali. Dan Najeriya, ni da naje na ga wani dan Najeriya wai ya je wajen wasiƙun da manzon Allah ya je tura a Madina ne fa. Ya je dinga mulkan su a cikin gilashi ne fa, gilas bayan gilas. Aka ce wannan ayo shine wanda aka tura wa Hirakal, ya ce Allahu akbar, wani dan Kano ne, he mulka he goga he mulka. Ya za wani bafulatani da ya je Makka. Allah sarki bafulatani Albarnawi, wani bafulatani da ya je Makka, ya samu wani rodi, yana samun rodin nan kawai sai ya je mulka, ya goga, ya ce na mulka na ubana, ya sake na mulka na uwata, ya sake mulka, ya ce na mulka na innayo, ya sake mulka, ya ce na mulka na abin ja'o, ya sake mulka, ya ce na mulka na matana. Duk ya goga a fuskansa, ya aje mulkan ne. Da ya koma garinsu, kowa ya da ya je haka ya goga, ya ce zo in mulka miki abin da na mulko miki, na mulka miki naki, wannan ma na mulka miki naki, kai ma ja'o zo in mulka maka naka. Duk ya mulka musu. Ya je ya sa mata sai ya goga ya mulka mata, ce duk na mulka muku albarka. Rodi ne fa na Makka, wani arna ne kuma suka yi a China aka zo aka saka. Allah shirye ku Fulani. Za su rama ko bayan na yi gaba ko? To muje. Na'am. Wa kathirun minhum yukhribuna almasajida, da yawan su suna wato lalatar da masallaci. Wa yu'ammiruna almashahida, suna wato raya wuraren halatta a wajen neman albarka. Fa hal hadha illa min istikhfafihim billahi wa bi ayatihi wa rasulihi. Yace wannan ba komai ba ne face sai wato rage darajan Allah ta'ala da ayoyin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa ta'zimihim lishirk, da kuma girmama shirkansu da suke yi, a rangwanta girman Allah da ayoyin shi da kuma girmama shirka. Wa hadha kathirun wa hadha kathirun wa hadha kathiru wuqu'ihi ko wa hadha kathiru wuqu'ihi fil quburiyin al-yawm. Wannan majority yana afkuwansa a cikin ma'abota bautan kabari a yau ɗin nan. Wal istihza'u ala naw'aini, to izgili yana kan nau'i guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin su kuji izgili ya kaskashi nawa? Wallahi a matsayinka na musulmi duk irin wannan ya kamata ku riƙe shi. Izgili ya kaskashi nawa? Biyu. Tauhidi muke karantawa. Izgili ya kaskashi biyu. Na'am, malam Almu. Al istihza'u sarih, istihza'i asarari, kallazi nazalat al-ayatu fihi, kamar wadda aya ne ta sauka a kansa. Wa huwa qauluhum, shine faɗin su. Kun san ayan nan da makaranta a baya, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, ko? To a dalilin ta ne wannan maganan aka saukar da wannan aya. Kun san wani ne ya je ya samu sabon manzo sallallahu alaihi wasallam, sai yana can gefe kawai sai ya dinga izgili. Sahabbai suna can, shi kuma sai ya je ya zauna ya ce tab, ai ban taba ganin mutane masu uwaci ka han sabon manzo Allah ba, idan sun haɗu da abokan gaba kuma ga uwar rauni da tsoro. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Shi ce al-istihza'u sarih, izgili wanda yake a sarari, kallazi nazalat al-aya fihi, shine kamar wadda aya ta sauka akan shi. Wa huwa qauluhum, shine faɗin su da suke magana, ma ra'ayna mithla qurra'ina haula. Kai, ya ce ba mu taba ganin irin waɗannan qurra makaranta mahaddatan qur'ani haula kaman waɗannan ba. Argabu butunan, wadda cikkunan su tana da uwar kwadayi, wala akdhaba alsinan, ko ban taba ganin wadda suka fi harce baki mai uwar ƙarya ba, wala ajbanu inda liqa. Allahu akbar. Ko ban taba, suka ce ban mu taba ganin mafiya tsoro lokacin da aka haɗu da abokan gaba ba. Zagi ne ko ba zagi ba? Yanzu ko a yanzu in ka koma gida matarka in tana son ta zage ka ta ce kai kai kan ba abin da ka iya in ban da uwace, ta zage ka ko ba ta zage ka ba? Wala ashar ne wannan. Ko ba haka ba ne? Ai ta gama da kai. Yawwa. Wala ajbanu inda liqa, ba wanda ya kai su kuma tsoro lokacin haɗuwa. An fahimta? Aw nahwa zalika, ko makamancin wannan cikin irin wannan. Allah ya tsare mu da munafiki. Shi munafiki gefe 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 yake tsiyarsa, baya iya fitowa gaba da gaba. Allah ya kare mu da munafunci. Min aqwalil mustahzi'in, daga cikin maganganun masu izgili, ka qauli ba'dihim, kamar faɗin wasu shashi wasu mutane, dinukum hadha dinun khamis, wannan addinin ku wannan addini ne na biyar. Wa qaulul akhir, da kuma faɗin wasunsu, dinukum akhraq, addinin ku wannan addini ne wanda yake tsoho, bolallen addini, addini wanda yake diddigegge. Wa qaulul akhar, da kuma faɗin wani, idza ra'al amrayni bi ko idza ra'al amirina bil ma'ruf, idan suka ga masu wa'azi masu umarni da abu mai kyau, wannahina 'anil munkar, masu hani akan mummuna, in an ga bai karantarwa di, an gane wanda yake karantarwa, duk inda ga mai karantarwa sai ka ji ana cewa ja'akum ahlud dini, to masu addini sun zo muku, kuma abota addini gashi can, kuma na izgili ne. In ka faɗa ba da izgili ba ka kafurta ba, amma in ka faɗa da izgili ka zama arni. Masu wa'azi sun zo a ce to masu addini sun zo gashi can, kuma ka gansu da katin katin kansu, wai sun zo kuma wa'azi sun zo za su dame mu. Min babi sukhuriyyati bihim, ta ɓangaren abin da ya shafi yi musu izgili, wa ma ashbaha zalika, da abin da yake kama da haka, mimma la yuhsa, cikin abin da ba da iya kirgawa ba cikin izgili. Kalmomin izgili ya suna nan da yawa ai ko? To wanda ya sawwaka suke fitowa da shi a bakin su, to ko menene an gane, illa bi kalbi illa Bi kulfatin mimma huwa a'zamu, haka ne? Illa bi kulfatin mimma huwa a'zamu min qawli ad-din, min qawli alladhina nazalat fihim. A face da wato daurawa zuwa ga abin da yafi girma cikin maganganunsu wanda ake min qaulil ladhina, daga cikin faɗin wanda nazalat fihim al-aya, wanda ayan ta sauka. Yanzu ko gane wannan saƙon da yake faɗa shine izgili a sarari, shine ka fito da kalman ka na ƙiyayya na izgili ƙarara kai kan mutum da shi akan matsayin addini. Yayi kwaikwayon manzo Allah, ko ya bi maganan Allah, ko ya aikata abin da Allah ne ya umurni a Qur'ani yana yi, kai kuma kana masa izgili. Ina fata kuna fahimta. Allah ne ya ce yayi, ya aikata, ka masa izgili. Manzon Allah ne ya ce yayi, yayi, ka masa izgili, ka zama arne. Ba da Allah, ba da shi kake ba, kana yi da Allah ne. Ba da manzon Allah, ba da shi kake ba, kana yi da manzon Allah ne, dan shi ya ce ayi. Haka musulmi in ba zai bai shiru abin shi. An gane? Shine abin da ake nufi. An-naw'u thani, nau'i na biyu, ghairu sarih, ba wanda take a sarari ba, wa huwa al-bahru alladhi la sahila lahu. Shi kuma wannan kamar kogi ne wanda bai da iyaka. Me ana fahimta? Kamar kogi ne wanda bai da mene? Iyaka. Wancan an bayyana maka, an maka misali a kansa. To wannan kuma shi wanda baka bayyana a sarari ba, indirect kai, to faɗinsa kaman kogi ne wanda bata da iyaka. Mithlur ramz bil aini, shi kuma kaman misali ishara, nuni da ido. Ka sa akwai wanda zai zo sai ya danyi haka ya ce mutanen gashi can, wai ba ana ga irin masu addini nan fa, gashi can ka gan shi. To an shigo kuma, an shigo ko wajen walima ne, in ustazu suka shigo sai aka ji ana haka haka, gashi ya shigo, dai ci masa kenan, dai ci masa. Eh mana, shi yasa wani abokina da aka je wajen walima, na rantse maka da Allah, wani mugu mai shooting sai da a ya ɗauki loman ne haka ne wurga, ya ɗauki masa dai wurga, sai da zuƙo kyamaran ta yi katuwa ya ga bakin jibgege, na ce ka Allah isa mana. Wallahi tallahi, kawai daga cin masa ka zuƙo bakin, ka zuƙo loman, har ka katuwar masa, a ce ai yafi kowa ci, sai ai ka rubuta ce ai ya shi ya cinye masan wajen taron gaba ɗaya ma tas. Tab, Allah sauke. In kai riko da addini ka shiga matsala. Ko me kai, eh ka sha wuya, eh ka haƙuri kawai. An gane? Mithlur ramzi bil aini, ishara da ido, wallahi tallahi aikin banza da wannan. An gane? Bai da kyau. Wa ikhrajul lisan, da fidda harce, mutum ya haka, ya nuni haka. An gane? Wannan ma iskanci ne, dutsiya ce, la'ana ne, bai da kyau. An gane? Haramun ne. Wa maddu shafa, da tura baki haka. An gane? Bai da kyau. Daga kana tsantsargan mutum, kana tsargan mutum, baka yadda da shi ba, baka yadda da shi ba. Hali mummunan hali ne daga wasu suna yi. Ko ba ganin wasu suna yi? Haramun ne. Na fata kun fahimta, haramun ne. Wal ghamz bil yadi, da yin haka da hannu, haramun ne. An fahimta? A bari. Inda tilawati kitabillahi, an gane, lokacin karanta littafin Allah ta'ala, au sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma lokacin karanta sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, wa inda al-amri bil ma'ruf, ko da kuma lokacin da ake umurni da mai kyau, wa nahyi anil munkar, da kuma hani akan mummuna. Zaka ji ka fara taba sai ka ji an ce to ai can ya fara, ya fara. Haramun ne. Me an fahimta? Nukta na ƙarshe. Wa mithlu hadha ma yaquluhu ba'dhum, misalin haka shine abin da wasu mutanen su suke faɗa, innal islama la yaslihu lil qarni al 20. Lalle a'udhu billahi, a'udhu billahi, Allah ya tsare mu da wannan magana. Akwai wanda suke faɗa innal islama, lalle shi musulunci, la yaslihu, ba zai daidai dace, lil qarni al 20, ga ƙarni na 20 ba. Ƙarni na 20 suka ce musulunci bai dace da wannan ba. Ai la aikin musulunci ya wuce yanzu, ba daidai da yanzu na wannan zamanin ba. To duk wanda ya faɗi wannan ƙarni ne. Wa inna ma yaslihu lil qurunil wusta, iyaka ya inganta ne, zai dace ne ayi, ya dace ne da ƙarni wanda suke na tsakiya, ƙarni na tsakiya na baya, amma yanzu bai dace ba. Wanda ya faɗi wannan ƙarni ne. Wa annahu ta'akhkhara wa raji'a, ko annahu ta'akhkhara Waraji menene eh waraja'iyatun, wa annahu ta'akhkhurun wa raja'iyatun. An gane? Wa annahu ta'akhkhurun tafi kaman Qur'ani, kuma bai tsufa ba, ko ba zai tsufa ba. Duk abin da zai fito muna jiran sai fito. In tawargaje ba an cire shari'an Allah ba ne kan jama'a. Ka Qur'ani mana tsantsa da maganganun manzo Allah, ka gani in wani dan iska ya shiga cikin daji je dai kidnapping, ba wanda zai yi. Qur'ani ne, domin Qur'ani ma ya ce hukuncin duk dan ta'adda kisan kai kake yi, to akwai hukuncinka, kuma har abada ba kai saka sake ba. In aka yi mutum ɗaya ba da ka ganin wani ya sake yi ba. Allah ya ce iyaka irin waɗannan, a samu mutum biyu su addabi mutum 10, ko a samu mutum 100 su addabi mutum 1000, akwai hukuncinsu. Kankanin mutane su cutar da mutane masu yawa. Allah ya ce innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, iyaka sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah da manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, suna kawo barna da ta'addanci a doron ƙasa. Allah ya ce ɗayan waɗannan da masa an yuqattalu, a kama ɗan iska a danne a kashe. In kaga wani ɗan in kai sauran suka ne kake kana yi, sai a ce to zo a tara jama'a, a ce to je ka lahira, sai mutane su huta. Mutum ɗaya addabi mutum 10 sai a danne a kashe, an yuqattalu, gobe wani ɗan iska ba zai sake ba. Aw yusallabu, ko a kawo mutum a tsire shi, gice shi. In kaga an gice wani duk ɗaya ne ai, kana kallo me yayi, kai ma shi kake, an gice ka kawai. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kama mutum, ina ce kai dan iska ne, kai barawo ne, kai dan daba ne, kai dan kidnapping ne, kai dan kaza ne, to sai a kama ka. Allah ya ce ko a kama ka a guntula hannunka, a guntula kafanka, sai a ce zauna yi ta'addancin mu gani, kai kidnapping haka, yi iskancin da zaka yi. Na rantse da Allah ba mu iya yi, ta saɓani za a yi, a yanke hannun dama sai a yanke kafan haguna, ko a yanke hannun haguna sai a yanke kafan dama. Ta saɓani kenan, an yanke wannan, an yanke wannan, sai a ce zauna. Wala ba mai iya yi. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, ko a kori mutum a ce to yanzu ana neman wani ruwa a jallo, ko ƙasa ko sama, ko duk inda yake a nemo shi, ko wani ma'anan ma ana ɗaukan ta a matsayin aje a maka life in prison kawai, je ka zauna can, ka tsaya a can, ka je ka yi rayuwarka, ba maganan fita, magana ya ƙare, sai in ka mutu a fito da kai. Jama'a da ka samu kowa ya huta da irin wannan iskancin. Kai ma da kai ta'addancin ka je ka yi, ga abin da aka yi ma wani, wallahi ba mai iya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa, kuna iya tuna wani hadisi wanda yake cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Wasu suka zo suka ce kazuwa ya dame mu ya manzon Allah. Kuna fahimta? Kazuwa ya dame mu. Sai manzon Allah ya ce kazuwa ya dame ku, to shikenan, akwai dabbobin mu a bayan gari, an je an musu shinge an kewaye su, ku je wajen, maganin sa shine da kashin su da fitsarin su da nonon su, ku sha ku goga, wannan magana ya kare da ku warke. Suka je suka yi amfani da shi, duk kowa jikinsa ya dawo sumul, suka warke. Ya kamata su zo su yi godiya wa manzon Allah, su ce mun gode. Ba su yi godiya ba, ba su kuma shige suka tafiye su ba, sai suka kama waɗanda suke kiwon nan duk suka kakkashe su, suka kora dabbobin. Sai labari ya zo wajen manzon Allah, mutanen nan da ka musu alheri ga abin da ai to ba ku sani ba, majoratin dan adam wanda ka masa, ni ba ina yi alkhairi wa mutum ina tsoron sa, kanka zai yi. Duk wanda ka masa alkhairi daga baya kanka zai yi. Ina fata mun fahimta. Wanda majoratin wanda ka masa alkhairi daga baya kanka zai yi, yayi kanka, ya yaƙe ka. Wallahi kaɗan ne wanda zaka masa alkhairi ya saka maka da alkhairi. Wallahi wanda ka masa alkhairi shi yake dawa kanka ya yaƙe ka, ya ci mutuncin ka, ya kekketa ka. In bai samu abin da ya ci mana mutuncin kan, hankalinsa bai kwanciya. To ai gashi nan manzo Allah ya musu alheri, su zo su yi godiya, ba su yi godiya ba. Sai manzon Allah ya ji labarin ga abin da suka yi, an kakkashe maka masu kiwon ka, sun kuma kora dabbobin sun tsere. Da tsakiyar rana manzon Allah ya sa aka bi bayan su, sai gashi an je an kawo musu, an zo da su. Ana zuwa da su, manzon Allah ya ce to kowane ɗan ta'adda mai son yayi kwaikwayo zai ga hukuncin da damu yi. Manzo Allah ya sa aka yanke hannunsu, aka yanke kafafuwansu, ya sa aka tsitsira idanunsu, aka bar su a rana tana gasa su, suna buƙatar ruwa ba a taimaka musu ba har suka mutu. Manzo Allah ya ce duk wani ɗan iska nan gaba ya ƙara yi, hukuncinsa kenan. Kaga ya daidai da Qur'ani, ba wanda ya isa ya sake yi. To shari'an Allah ita ce shari'a. Karka ce wai a ba ta yi daidai da yau ba, ta yi daidai da har duniya ta tashi, ba wani littafi na ƙarshe wallahi sai wannan, ba wani annabi na ƙarshe sai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Shi kadai Allah ya ce in kun bi shi kun shirya, kuma shi kadai muka bi, kuma Allah da mun shirya, ba ma kokonto, ba ma shakka.
Annabi da mu bi, ku bi manzon Allah, ku riƙe shi, kar ku keta alfarmansa. Ina fata muna fahimta. Yawwa. To da haka innal islama, daga cikin wanda suke faɗa suna cewa ai bata daidai da wannan ba. Yace wa anna fihi qaswatun, lalle wasu da suna cewa a cikin musulunci akwai kekashewa, an gane, wa hashiyatun fi uqubatin, akwai wato wasu irin wato akwai wasu wato wasu irin gurbi a cikin wato hukunce hukuncen da yake ciki, al-hudud fi uqubatil hudud, akan hukunci na haddi, sai ce akai wannan bata yi daidai ba. Wa ta'azir, da kuma duk wani ta'aziri, gargaɗi da ake maka. Wasu suna ganin cewa haddi da da yi a zo a maka bulala ko a je a jefe kai ka mutu, ai wannan yayi tsauri, wannan bai kamata ba, kaza kaza kaza. A a a a a. To in kana ganin cewa misali mace mai aure ta je ta yi zina, ko mai aure ya je ya yi zina, ai a je a jefe shi, ai bai daidai ba. To ka bar su, in ya je ya yi zinan da ya zo ya kashe dukkan matan gabaki ɗaya, ai me ya ɗibo? Cuta. Ina fata kun fahimta. Kuma me yasa yanzu ake rasa ruwa? Tuntunin damunan ta zo, duk ba sabon Allah ba ne? In wa'annan abubuwan kai dokan musulunci fa in ba a bi ta ba, na rantsi da Allah wuya da asha. A bar Allah da ya tsara bayinsa yayi hukunci, shine kawai iyakaci. Allah ya mana agaji, Allah ya shiryar da halayenmu. Muna fata, ana fata an gane. Wa annahu zulmul mar'ati huququha, lalle cewa lalle zaluntan mata aka yi akan haƙoƙinsu, haythu abaha talaq, ta yadda an musulunci ya halatta shika, wa ta'adduduz zawjat, wai musulunci ya halatta wato yawaitan mata. A dama da ka sake ta mana, in ta yi izgili ko ka gagara zama kan ba dai ka sake ta ba, to wai shika ta wai ai zalunci ne, ka aure ta ka sake ta. Eh to ai shikan kashi kashi ne, akwai shika wanda ya halatta, akwai shika wanda bai halatta ba. Ba haka ba ne? Wanda bai halatta ba, mutumin da yake auren mata bai haƙuri nan da nan ya saki mai aure shika, wannan haramun ne. Allah ya tsine musu ma, inji manzo Allah, la'anallahu dhawaqina wadh-dhawaqat. Allah ya tsine mu wanda yake ya auri mata ya saki, da matar da take shiga aure ta fita, nan da nan ta shiga nan ta fita, wannan duk tsinannu ne. An gane? Amma dan mace kuna tare da ita, wata rana sai ka samu kai kake cutar da ita, ba ciyarwa, ba shayarwa, ba tufatarwa, ba wajen zama, ba kyakkyawan mu'amala, sai zagin uwarta, sai zagin ubanta. Dan Allah wannan aure zama da shi bai rabuwan ba shefu ba, tunda ba da ka iya ba, an yi an yi an yi an yi. To ya da a ce dan an sake ta kuma an yi laifi? Ba laifi ba ne. Ita kanta muna da ta yi. Akwai wanda a kofan kotu da aka raba aurenta sai ta ɗauki fiyota ta zuba ƙasa, ta sa bakinta ta lashe, ta sha ruwa ƙasa, yau tana jin daɗi, an sake ta. Wannan auren ya zama mata alkhairi, ay sharri ya zama mata sharri. So kaga shikan yana da amfani wata rana wa miji, wata rana yana amfani wa mata. Kai kanka da ka sake ta saboda ka huta. Ina fata mun fahimta. Yawwa, to Allah ya mana agaji. To ina ga kuma bai kamata mu tsaya ajin ba. Saura minti nawa? Biyu? To bar mu sauri mu wuce wajen. Na'am, suna cewa musulunci wai ya halatta shika, haythu abaha talaq, cewa ya halatta shika, wa ta'addud zawjat, cewa ya halatta adadin mata. A to yanzu ma in kace zaka bar matan, ko da mata huɗu kowa aka ce aura, wallahi sai sun yi kwantai. Ba haka ba ne? Kullum abin da nake gaya wa mata, kar ku yadda auren ku ya mutu. Idan auren ku ya mutu, na rantsi da Allah, budurwayen ma ba su auri ba balle ku. Kowa ta yi aure, kowa ta riƙe mijinta, a kuma yi haƙuri. Suka ce wai zalunci ne wai a ce mutum ɗaya auri fiye da mata ɗaya. Wa qauluhum, da faɗin su, al-hukmu bil qawanin al-wad'iyya ahsanu lin-nas, hukunci da constitution wannan tafi kyau wa mutane, wannan kafirci ne. Min al-hukm bil islam, akan hukunci da musulunci, duk wanda yadda da wannan ya zama kafiri. Wa yaquluna fil ladhina yad'una ila tauhid, yad'una ila tauhid, suna faɗa akan wanda suke kira zuwa ga tauhidi. Wa yunkiru ibadatal qubur, sannan suna inkarin bautan kabarai, wal adriha, da hubbari. Hadha mutatarrifun, sai ce wannan ai mutatarrif ne, wanda ke kai kawo ne kawai.
Aw yuridu an yufarriqa jama'atal muslimin, sai wannan duk yana son ya raba jama'an musulmi ne. Aw hadha wa hadha, aw hadha wahabi, ko kuma su ce wannan wahabi, wannan ba wahabi ne, ba haka suke faɗa ba. Idan kana yaƙan masu bautan gumaka ka ce a haramun ne, kabari haramun ne, ya ce to wannan wahabi ne, ka yana son ya raba kan al'umma ne, ba haka ake faɗa ba. Je ka Sakkwato, wa'azin da duk ake ta yi akan irin wannan, su suna ganin cewa kawo fitina ta yi, a bar mutane su dinga zuwa kabarin Dan Fodiyo. Ka je ka ga kabarin Dan Fodiyo sun je suna ta mulkansa, wani tsoho ya je ya zauna yana cewa shehu ka bamu, shehu ka bamu. Wani ya je ya ce a shehu da Allah na zo in gaya maka ne, mata na tunda na yi aure bata aihu ba, dan haka ka sa ta ta aihu. Ya isa? Dan Fodiyo ba zai iya ba, kabarinsa ba zai iya ba, kafirci ne wannan. Duk a sake irin wannan a koma zuwa ga Allah. In ka faɗa sai a ce ba wahabiye ne, ko yana son ya raba kan musulmi, ko yana son ya kawo fitina. Wannan ba shine ba. Fitinan shine abin da mutane suke yi. Zaman lafiyan shine su daina wannan, a bar kabari ya zauna, ba shi Allah ba ne. Na cikin da kabarin dukka bayin Allah ne, kar a riƙi kowa sai Allah. Ƴan uwa muna fahimtar wannan? Yawa ya ce wa qawluhum al-hukmu bi qawanin ahsanu lin-nasi wa yufarriquna fi alladhina yad'una, ina ne muke ne? Hadha mutatarifun aw yuridu an yufarriqa jama'atal muslimina aw hadha wahabiyun aw madhhabun khamis, ko kuma mazhabi ne na biyar. Sai ya ce ba mazhaba muna da shi guda huɗu ba ne, sai ce to mazhaba ne na biyar, wannan ya karo nasa mazhaba. Wannan duk izgili ne. Wama ashbaha hadha al-aqwal, da abin da ya kama da waɗannan maganganu, allati kulluha sababun lid-dini wa kulluha sabbun lid-dini, dukkan waɗannan maganganu zagin addini ne, wa ahli, da kuma zagin ma'abota addini, wastihza'a bil aqida, da izgili da aqidan musulunci as-sahiha ingantacciya. Wala hawla wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi sai ga Allah. Wa min hadha wa min dhalika al-istihza wa min dhalika al-istihza'uhum biman tamassaka bi sunnatin, daga cikin izgilinsu shine izgili ma wanda ya riko da sunnan manzon Allah, min sunanin rasuli, daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yaquluna, sai kaji suna cewa addinu laysa fi shi'r, laysa fi sha'r, ai addini ba gashi yake ba. Istihza'un bi ifafi lihya, izgili da cika gemu, wanda ya bar gemu sai ya ce ah ai addini ba gemu take ba, ka zai ka bar gemu ka ce addini. Wannan wulakanci ne, haramun ne. Allah ya sauƙaƙa. Wa ma ashbaha hadhihi al-alfaz alwaqaha, da abin da ya kama da irin waɗannan wato lafuza mugga. Allah ya sauƙaƙa. Nan ne za mu tsaya, sai in Allah ya kai mu ta sati sai mu tashi al-hukmu bi ghairi ma anzalallah. Gobe muna da karatun fiqhu na Bulugul Maram insha Allah. Na'am.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'da, assalamu alaikum. Wannan mai tambaya yake cewa da fatan malam kana lafiya, Allah ya sa haka, amin. Yace malam ina son don Allah ka mun ƙarin bayani ne, shine yake bin bashi, sai lokacin da suke alƙawari da biya shi bashin sai ya cika, to amma wanda yake bin ta bashin bata samu ba, sai ta ce masa don Allah ina so ka ƙara mun lokaci, ni ma zan maka ƙarin kuɗi in na zo biyan ka bashin. Shin ya ce malam shin ya halatta in ta zo biyan shi wannan bashin ya karɓi wannan kuɗin da ta ce za ta ƙara masa, ko kuma bashin sa kawai da ya karɓa? Daga ƙarshe ya ce malam Allah ya ji kan malam Bala Baba Karami, amin.
To a wannan bashi riba ne, ƙari riba ne, domin bashi a musulunci baya dawowa da ƙari, baya dawowa da ragi. 10,000 ka karɓa a hannun mutum, 10,000 zai dawo maka da shi. Idan mutum ya karɓi bashin 10,000 sai ya tashi dawo maka 1,000 a kai, 11,000 ko 10,000 da naira 500 ko 10,000 da naira 100 ne ko 10,000 da naira 1 ne, wallahi wannan naira ɗayan nan riba ne, riba kuma haramun ne, kar ku yarda da ita. Ina fata mun fahimta, kar a yarda a ci riba. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Dan haka wannan shine ake ce masa ribal fadl, riba na ƙari. Riba ya kasu kashi biyu, a farko ribal fadl da kuma riban nasi'a. Ribal fadl shine riban wato ƙari, riban nasi'a shine kuma riba na jinkiri. Ina fata muna fahimta. Shi ribal fadl na yi bayanin sa, Shine ka bayar da bashin abu a dawo maka da ƙari. Ka ba da bashin kuɗi an tashi dawa da shi a dawo da ƙari. Ribal fadli. An fahimta? Ka ba da bashin hatsi mudu 10 alal misali, a dawo maka da ƙarin mudu ɗaya a kai ko rabin kwano, wannan riban ƙari kenan. Haramun ne abin da aka ƙara ɗin. Ina fata muna fahimta. Sannan riba na ƙari daga cikinsa shine sai riban nasi'a. Bari yi bayani akan ribal fadl ɗin ma. Amma akwai yadda kuma ba zai zama to ribal fadli ba. Kun san yadda abin da yake? Idan jinsin ya saba, bai zama riba na ƙari ba. Jinsin ya saba. Yanzu alal misali, mun tashi yin musaye, ina da shinkafa. In jinsi iri ɗaya ne, duk abin da ya ƙaru riba na ƙari ne. Ina da shinkafa 'yar gida, kana da shinkafa Caroline. To kai kana son Caroline ne, ni ina da Caroline mudu 10, kai kana da 'yar gida mai ƙasa nan mudu 20. Sai in ce to ka yadda in baka mudu 10 nawa 'yar gwamnati, 'yar buhu foreign, 'yar ƙasar waje tsaf-tsaf, kai kuma ka bani naka 'yar gida sassaƙan inji, kun gane, mudu 20. Wallahi abin da ya ƙaru riba ne. In kuma ba za ku yi ba, to kai sai da naka, sai ka zo da kuɗi ka sayi nawa. Ina fata mun fahimta. Amma in dai da a yi musaye, karɓi shinkafa, shinkafa da shinkafa, saboda iri ɗaya ne, ya zama riba. Abin da ya ƙaru ribal fadli. Me ana fahimta? Idan kuma jinsin ya saba, duk inda kuka ya halatta. Ya ne jinsin ya saba? Alal misali, ni ina da wake, kai kana da shinkafa. To idan wani ya ƙaru akan wani ba riba ba ne. Me wa ana fahimta? An gane kuwa? Naga kun yi zugum. Ina fata kuna fahimta. Yanzu wannan ya zama riba, bai zama riba ba. Shinkafa da wake jinsi ɗaya ne? Da bambanci. To tunda jinsin da bambanci, babu in wani abu ya ƙaru akai bai zama riba ba. Ina fata mun fahimta. To ribal fadli an fahimce ta ko? Dan yanzu kun ga jinsin ya saba, an wani abu ya ƙaru akai ba matsala ba ne. Shine shinkafa mudu 10, ni kuma wake na mudu 20. In mun yi misali kaga wannan mudu 20, wannan mudu 10, ba wani matsala in dai mun yadda. Bai zama riba ba. Amma yanda zai zama riban shine ni ina da wake, kai kana da wake, mu yi musaye, ba da ayi ba. Dole in da ayi sai dai zamanto kar wani ya fi wani yawa, tunda iri ɗaya ne. An gane? Yawwa. To sai kuma riba na biyu, riban jinkiri. Riban jinkiri shine in mun zo misaya din, karfa wani ya karɓi na wani, ina naka, nawa na gida, sai na karɓi naka daga baya in zo in baka nawa. Wannan riban jinkiri ne, haramun ne. Ina fata muna ganewa. Duk wannan daga gani musulunci yana toshe kafan tashin hankali ne da kuma zargi da rikici. Domin yanzu kaga an yi wani zai iya shan kwana da naka kuma bai kawo maka ba, daga ƙarshe kuma an samu matsala. Ina fata an gane. Yawwa, to shi yasa hannu da hannu ne. In ba a yi hannu da hannu ba, riba ya shiga ciki. Yasa ko da canji ne za a yi yanzu, da Allah canja mun 1000, a yi hannu da hannu, yadan biyadin, haka manzo Allah ya faɗa. An gane? Da Allah canja mun 1000, to barin baka, ba ni 500, to a yi hannu da hannu. In an yi da hannu da hannu ya halatta, in ba a yi hannu da hannu ba ya haramta. An gane wannan? To wannan shine riba. Allah ya sauƙaƙa. Wa alaikum salam.
Malam, akwai wanda suke ba da kuɗi ₦10,000 da bazara, da kaka kuma sai su ce sun yi yarjejeniya ne zai ba da ₦10,000, in kaka ta yi sai a ba shi buhun shinkafa. Akwai masu tara kuɗinsu wanda suke raba ma manoma, shi kuma me wannan matsayinsa?
To kun sa akwai wani abin da ake ce masa as-salafu ko as-salamu. An gane?
Ya halatta wannan. Shine kamar malancin da ɗan kasuwa ne na aune aune, sai ka je ka sami kuɗinka, sai ka samu malancin da sai ka ce to gashi malancin do, ina tara kuɗina a gurinka a matsayinka na mai awo, ga kuɗina na baka kuɗin buhun masara, in Allah ya kai mu kaka in ta yi da ka bani buhun masara ka je ka riƙe kuɗi, amma kai yanzu. To wannan ya halatta, amma sharaɗi shine dole a saka wajen da za a yi wannan abu, a saka wajen da za a yi shine a wuri kaza, mudu kaza, nau'in abin da za a kawo maka kaza, a san komai a dara-dara sai a rubuta ranan kaza ga watan kaza a wuri kaza. To shikenan sai a tsaya haka, dole sai an yi wannan. In an yi haka ya halatta. Ka gane? Yawwa, insha Allah. To subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.